To a labaran za a ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban Godswill Akpabio da wasu manyan mutane sun halarci bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya. Jam'iyyar PDP baka kan harbe-harben bindiga da aka samu wanda ya tarwatsa zaman sauraron karar zaɓen gwamnan jihar Edo. Gwamnan jihar ya buƙaci a dinga koyarwa da harshen Hausa a makarantun firamare da sakandare na yankin arewacin ƙasar nan. A ƙetare kuma, Ruwanda samun albarkatun man fetur a tafkin Kivu. Mai sauraro, assalamu alaikum, kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 15 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 15 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a jatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabu Idris. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci shugaban majalisar dattawa da wasu majalisar zartaswa ta ƙasa da sauran 'yan majalisar dokoki ta ƙasa domin gudanar da bikin karrama 'yan mazan jiya. Kazalika, yayin bikin karramawar, manyan hafsoshin sojan ƙasar nan da sauran shugabannin hukumomin tsaro da kuma jakadun ƙasashen waje sun samu taron, wanda ya ƙunshi saka furanni kenan da yin fareti da ban girma da aka gudanar a Abuja. Wata ɗan ce ta fara gudanar da ranar tunawa da 'yan mazan jiya ta shekarar 2025. Matakin shugaban ƙasa ne ya fara ajiye furannin karramawar, sa'annan shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas da babbar mai shari'a ta ƙasa Kudirat Kekere-Ekun suka biya masu, wato suka biye musu bayan. Wani tsohon jami'in doji mai shekaru 76 kenan, soji kenan a duniya, Kanal Nasiru Salami mai ritaya, ya bayyana damuwarsa kan yadda mahukuntar rundunar sojin ƙasar nan ke nuna rashin kulawa ga tsaffin jami'an rundunar. Tsohon jami'in, wanda ya yi tattaunawa da gidan talabijin na Channels da safiyar yau yayin tunawa da ranar mazan jiyan kenan ta shekarar 2025, ya koka akan rashin biyan shi kuɗaɗen fansho da ma sauran wasu kuɗaɗen sallamar aiki. Salami ya ce akwai mambobin ƙungiyarsu ta Nigeria Legion a Lagos, kuma tana sama da mambobi, wato tana da sama da mambobi 24 kenan. Gwamnatin Najeriya har yanzu bata biya shi da sauran waɗanda suka rayu bayan yaƙin duniya kenan kuɗaɗen su ba sama da shekaru 50 da suka gabata. Salami ya kuma bayyana cewa ba zai baiwa ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa ƙwarin gwiwar yin aikin rundunar sojin Najeriya ba. To a wani ci gaban kuma, gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya amince da rushe majalisar zartaswar jihar nan take. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yada labaransa Prince Ebanza Adiniyar ta fitar, inda ta nuna cewa gwamnan ya tsame wasu mambobi biyu na majalisar zartaswar jihar daga waɗanda aka rushe bisa irin nauyin da ya taya a wuyansu kenan. Kwamishinonin da matakan bai shafa ba sun haɗa da babban lauyan gwamnati da kuma kwamishinan shari'a da jihar Dr. Kayode Ajulo San da kuma kwamishiniyar kuɗi Mrs. Oyoyimi Isaac. Gwamna Aiyedatiwa ya gode wa 'yan majalisar zartas wanda aka sallama bisa irin hidima da gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban jihar Ondo a ƙarƙashin gwamnatinsa, tare da yi musu fatan alkhairi. To a hannu guda kuma, wani harin bindiga ya tarwatsa kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Edo da ta fara sauraron kara a yau a birnin Benin. Kotun ta fara sauraron karar da ke kalubalantar zaɓen gwamnan jihar Edo a ranar 21 ga watan Satumba 2024, inda aka ayyana Monday Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A gefe guda kuma, jam'iyyar PDP da APC a jihohin kudu maso kudu sun yi ta cece kuce kan Harbin da aka yi a harabar kotun. Shugaban jam'iyyar APC na jihar, Jared Tanebi, ya yi zargin cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP su ne suka aikata ɗanyen aikin bai tayar da hankali da ba za a amince da shi ba. Sai dai shugaban kwamitin riko na jam'iyyar PDP na jihar Edo, Anthony Aziegbemi, ya karyata ikirarin jam'iyyar APC, inda ya zargi jam'iyyar da ɗaukar nauyin 'yan daba don hargitsa kotun. Wani da ake zargi da aikata damfarar naira biliyan 6 wanda aka gudanar da bincike a kan shi, Jonathan Okpobo, ya kasance shaida a kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Edo, a cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC kenan. Da cikin wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar EFCC, Dele Olayele, ya fitar a yau, Okunbo shi ne babban wanda ake zargi a shari'ar zargin aikata almundanar kuɗi da ya haɗar da ƙananan hukumomi 18 da jihar Edo. A cewar hukumar, ɗan takarar gwamnan ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Akso Ogodalo, ya yi kirarin cewa wanda ake zargi yana daga cikin shaidu a shari'ar. Oyewale ya ƙara da cewa binciken ya nuna cewa an karkatar da naira biliyan 6 zuwa Kenneth Global Ventures, kamfani da ya kasance mallakar Okunbo. Yana mai cewa wanda ake zargin yana yin amfani da kamfanin ta hanyar yin amfani da sunan Godfrey Emodi. To, wani ƙazamin haɗarin mota da ya auku a jihar Neja ya yi ajalin rayukan wasu manoma guda takwas, biyo bayan taho gama da aka yi tsakanin wata mota ƙirar Toyota Corolla kenan da kuma wata trailer. Haɗarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na daren jiya a kusa da hanyar Batati zuwa Kutigi a ƙaramar hukumar Lavun. Shaidan gani da ido da majiyoyi sun tabbatar da cewa motar Toyota na gudun wuce ka'ida, inda ta yi yunƙurin wuce wata mota kafin ta yi karo da tankin kenan wanda ke kan hanyar zuwa Lagos domin ɗauko man fetur. Haɗarin dai ya yi sanadiyar da ba a gane ɗaukasin fasinjojin da suka mutu ba sakamakon ƙonewar da suka yi a haɗarin. Gobara ta lashe wasu ɓangarori na fitaccen otal ɗin nan da aka kira da Focus Holiday da ke Abuja, babban birnin tarayya. Gobarar, wadda ta somaci da sanyin safiyar yau, an samu nasarar kashe ta daga bisani sakamakon ƙoƙarin da wasu maƙotan wajen suka yi. A lokacin da manema labarai suka isa harabar otal ɗin, sun tarar an rufe ƙofar shigarsa, sa'annan masu gadin wajen sun hana su shiga cikin hotel ɗin. Daga bisani kuma sun tabbatar da manema labarai cewa an tsayar da aikin wurin hotel ɗin sakamakon gobarar da ta faru. To, an harbe wani ɗalibin babbar diploma ta HND a ajin ƙarshe mai karatun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa a kwalejin kimiyya ta fasaha ta jihar Akwa Ibom, Ikot Osoruwa. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga ne suka harbe ɗalibin, wanda aka bayyana matsayin Prince, da ƙarfe 1 na safiyar yau akan titin Abuja a Ikot Sorolu da ke ƙaramar hukumar Ikot Ekpene. Ɗalibin dai na jiran a sanya shi cikin tsarin hidimtawa ƙasa ne a lokacin da aka kashe shi. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigar sun mamaye harabar da ɗalibin yake, inda suka je ɗakin ɗalibin suka harbe shi suka bar shi kwance cikin jini. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Timothy John, ya tabbatar da faruwar al'amarin, yana mai cewa 'yan dabar da 'yan ƙungiyar asiri na gudanar da ayyukansu a yankin, inda kuma ya ce an sace kayayyaki a wajen kenan. Jami'an tsaro da ake tsammani na hukumar tsaron farin kaya ne sun tsare dan fafutukan nan Mahdi Shehu. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa jami'an tsaron sun ɗauki Mahdi ne a asibitin shi da ke unguwar Dosa da ƙarfe 11 na safiya. Babu wata sanarwa da hukumomin tsaro suka fitar a hukumance kan tsare dan fafutukar dan jihar Kaduna. A watan Disambar shekarar 2024 ne dai aka tsare dan fafutukar tare da gurfanar da shi a gaban kotu kan raba wani bidiyo mai karkatar da hankula a shafin shi da sada zumunta. Sai dai babbar kotu da ke jihar Kaduna daga baya ta ba da shi beli a ranar 9 ga Janairun shekarar 2025, inda ta sanya naira biliyan 3 a matsayin kuɗin belinsa tare da gabatar da mutum biyu da suka kasance sanannun malaman addini. To, kamar yadda al'amuran kare haƙƙin bani adama ke ci gaba da mamaye harkokin siyasa, ƙungiyoyin fararen hula guda 67 a yau Laraba sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kawo ƙarshen bita da kullun da ake yi wa masu fafutuka da 'yan jaridu da kuma sauran 'yan Najeriya. Shugabannin gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ne suka yi wannan kiran a wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar aka raba wa manema labarai a yau. Ƙungiyoyin sun kuma yi Allah wadai da zargin cin zarafi da barazana ga Amnesty International a Najeriya, tare da sukar matakin shari'a da rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗauka kan rahoton ƙungiyar da bayar da bayanai akan zanga-zangar matsin rayuwa da kuma adawa da kamun ludayin gwamnati. Har ila yau dai, a wani ɓangare na bukatunsu, gamayyar ƙungiyoyin sun yi kira da a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa ba tare da nuna son kai ba akan bayan zarge-zargen take harkin bani adama da cin zarafi a yayin zanga-zangar matsin rayuwa. To, rundunar tsaro ta haɗin gwiwa masu gudanar da shirin samame na haɗin kai a yankin arewa maso gabas sun hana yin amfani da jirage marasa matuƙa a yankin baki ɗaya. Kwamanda kenan na rundunar Yuyu Idris, wanda ya bayar da wannan umarni kamar yadda manema labarai suka gane wa idanunsu, ya ce yin amfani da jiragen marasa matuki da ake amfani da su wajen ɗaukar hotuna ba tare da samun izini ba da zama babbar barazana ga jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa. Ya koka kan yadda hukumomin gwamnati da wasu ɗaiɗaikun mutane ke amfani da jiragen marasa matuƙa ba tare da masaniyar rundunar su ta haɗin kai ba. Ya ce a lokuta da dama ɓata gari na iya amfani da abubuwan domin yin abin da bai dace ba. To, rundunar 'yan sandan jihar, wato jihar Anambra, tare da haɗin gwiwar sojoji da sauran jami'an tsaro sun yi nasarar kashe wasu mutane biyar da ake zargi da kasancewa 'yan ƙungiyar 'yan aware ne a wani sumame da suka kai sansanin su da ke Ufoba, ƙaramar hukumar Orumba ta Arewa. Sumaman, wanda ya gudana a jiya Talata, an yi nasarar gano wasu bama-bamai guda huɗu da ba ɗana su ba, da bindiga ƙirar AK-47 guda biyu, sai bindiga ƙirar harbika ruga guda ɗaya da baturi da batira kenan mai ƙarfin volt 75 da dai sauran wasu kayayyakin laifi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Tochukwu Ikenga shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba, inda ya danganta nasarar aikin da samar da ingantaccen haɗin kai a tsakanin jami'an tsaro. Ikenga ya ƙara da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin kamo waɗanda ake zargi sun gudu, inda ya buƙaci jami'an da su bayar da bayanai masu amfani da za su taimaka wa rundunar tsaro. To, gwamnatin tarayya na shirin yi wa waɗanda aka yanke wa hukuncin zaman gida ajiya da gyaran hali daban-daban da ake tsare da su a ƙasar nan ahuwa ta hanyar amfani da tsarin nan na yin afuwar shugaban ƙasa. Domin tabbatuwar shirin, gwamnatin a yau ta ƙaddamar da kwamitin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yin amfani da ahuwa da jin ƙai, tare da sanya babban lauyan gwamnatin tarayya da kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN a matsayin shugaban kwamitin. Kwamitin ya haɗa da wakilai daga rundunar 'yan sanda ta ƙasa da kuma hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta ƙasa da hukumar kare haƙƙin bani adama ta ƙasa da majalisar koli kan harkokin addinin musulunci ta ƙasa da ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa, tare da wasu fitattun mambobi da ke da ruwa da tsaki. Da yake jawabi yayin ƙaddamarwar, sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya ce sashi na 175 na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 da ake wa gyaran fuska ya baiwa shugaban ƙasa iko na musamman wajen yin ahuwa da jin ƙai. To, a dai cikin labaran, ɗaukar matakin shari'a da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta ɗauka a kan wani fasinja da ke cikin jirgin Ibom Air ya haifar da cece kuce a tsakanin 'yan asalin jihar Akwa Ibom. Halayyar da fasinjan ya nuna a Larabar makon jiya ta sa an soke tashin jirgin wanda zai tashi daga Uyo zuwa Abuja da ƙarfe 5:30 na yammaci. Duk da damuwar da mutanen suka nuna a kan lamarin, har zuwa wannan lokaci jirgin da Ibom bai mayar da wani martani kenan akan korafin da aka aike masa da shi ba, ko kuma wani mataki da ya ɗauka domin kwantar da hankalin fasinjojin da suka fusata. Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Akwa Ibom kenan Udumebo Nwokosan ya yaba da matakin da hukumar NCAA ta ɗauka, wanda ya ce zai zama izina ga masu irin wannan halayya. To, a wani labarin kuma, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar jihar Gombe GSU ta Yi watsi da naɗin shugaban jami'ar da majalisar gudanarwar jami'ar ta yi. Da yake yi wa manema labarai jawabi bayan kammala taron masu ruwa da tsaki, shugaban na ASUU reshen jami'ar, Dr. Suleiman Salihu Jauro, ya bayyana naɗin a matsayin wanda ya saɓa wa doka. Ya kuma koka da naɗin shugaban jami'ar a watan Oktoba bayan da majalisar gudanarwar jami'ar ta gabatar da wasu 'yan takarar kujeru uku da suka cancanta domin zama shugaban jami'ar. Dr. Jarjo ya kara da cewar aikin zaɓen fitar da sunayen da aka kammala tun da fari da kuma sake tallata gurbin shugaban jami'ar ga masu buƙata ya nuna koma baya da karya doka da hukumar gudanarwar jami'ar ta yi. Gwamnan jihar Neja Muhammad Bago ya yi kira da amince da yin amfani da harshen Hausa a matsayin harshe na biyu wanda za a riƙa amfani da shi a makarantun firamare da na sakandare da ke arewacin ƙasar nan. Bago ya ce matakin zai magance matsalar yawan yara da ba sa zuwa makaranta tare da ƙarfafa gwiwar shiga da su makarantu domin samun ilimin zamani. Da yake jawabi a yayin taron da aka shirya na bikin cikar gidauniyar Hampton shekaru 60 da kahuwa, Gwamna Bago ya bayyana muhimmancin da harshen ke da shi wajen ilmantar da al'umma. Ya buƙaci gwamnonin Arewa da sake yin duba akan manhajar da ake amfani da ita wajen koyarwa a makarantu tare da amincewa da yin amfani da harshen Hausa wajen koyarwa a makarantun yankin. To ƙarfe 6 har da mintuna 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da ƙetare ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro yana da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Tulale marhaban, za mu dangana ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. A karan farko ƙasar Rwanda ta samu nasarar gano man fetur, inda ta tabbatar da samun wurare 13 da ke ajiye da man fetur ɗin a yankin tafkin Kivu da kan iyaka wanda ke kan iyakar ta kenan da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Idan ba a manta ba dai, ƙasar Rwanda ta shafe tsawon ƙarni tana yin gwaje-gwaje a yankin tafkin Kivu a ƙoƙarin ta daga ganin ta fara tono man fetur. Ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na tattaunawa a tsakanin su kuwa da rikicin duk da rikicin da ke tsakanin su kenan wanda ke wanzuwa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun ƙarfe iko mafi akasarin yankin da wuraren da ake gudanar da aikin haƙar ma'adanai, lamarin da ya ƙara sabbaba rikici a yankin. To a sauran sassan duniya kuwa, masu shiga tsakani na yunkuri na ƙarshe a yau na karkatar da karkare yarjejeniya kenan ta tsagaita buɗe wuta a Gaza tare da yarjejeniyar sakin waɗanda kai garkuwa da su, bayan da wani jami'in ƙasar Qatar da ke cikin tattaunawar ya bayyana yaƙinin cewa da yiwuwar a cimma matsaya nan ba da jimawa ba. Qatar da Masar dai da Amurka suna da ɓange ƙoƙarinsu wajen ganin an samar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tare da cikin mutanen da aka yi garkuwa da su a lokacin harin da Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, wanda ya zama hari mafi muni a tarihin ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi ta yawan talho a jiya sun shirya akwai buƙatar Isra'ila da Hamas sassauta domin cimma yarjejeniyar. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar, ya gana da manyan jami'an tsaro a daren jiya don tattaunawa akan yarjejeniyar, a daidai lokacin da sakataren Amurka Antony Blinken ya ce yanzu kallo ya koma sama, musamman ganin yadda suke ƙoƙari a cimma yarjejeniyar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen da kasuwanci, karuwar buƙatar 'yan Najeriya a lokutan bukukuwan ƙarshen shekara ta sanya hauhawar farashin kayayyaki ta karu zuwa kashi 34.80 bisa ɗari a watan Disambar shekarar 2024 daga kashi 34.60 cikin ɗari a.
A watan Nuwambar 2024, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana a yau Laraba. Hukumar ta NBS ta bayyana hakan ne a cikin sabon rahoton ta na alƙalman farashin kayayyakin amfanin CIP, wanda ke auna yawan sauyin farashi kenan na kayayyaki da na yau da kullum. Adadin hauhawar farashin a watan Disambar 2024 ya nuna raguwar hauhawar farashi da kaso 0.20% idan aka kwatanta da watan Nuwambar 2024. A gefe guda kuma, hauhawar farashin kayayyakin abinci a cikin Disambar 2024 ta tsaya a kaso 39.84% a kowace shekara, inda kaso 5.91% ya zama mafi girma idan aka kwatanta da adadin da aka tattara a watan Disambar 2023, wanda ya kai kaso 33.93%.
Za ku saurari labarin wasanni.
To tsohon ɗan wasan Najeriya Silvanus Okpala ya faɗa wa mai horaswar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Eric Chelle cewa dole ne ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin ƙungiyar ta samu gurbin buga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. Okpala ya bayyana hakan ne a yayin ganawa da manema labarai, inda ya ce hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF tana da ikon naɗa ko wani mai horaswa da ta ga ya dace a ƙungiyar ta Super Eagles. Ya kuma bayyana cewa dole ne NFF ta ɗauki alhaki idan har abubuwa ba su tafi yadda aka shirya ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau sha.